Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mai ƙara miƙa godiya ta zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin gwaninta shi da kuma iyawar shi ya sake gwada muna wannan watan mai albarka kuma wata mai alfarma, watan da aka saukar da Alƙur'ani mai girma a cikin shi, watan da aka sunnanta karantar da Alƙur'ani mai girma a cikin shi. Imamul Muhaddithin, wato Imamul Bukhari, ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih. Mala'ika Jibril yakan zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a kowane dare na Ramadan suna darasin Alƙur'ani, wanda daga nan ne malamai suka ciri wannan sunnar ta yin tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yini na watan Ramadan. Fatar nake Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dukkanin albarka da alkhairin da ke cikin wannan watan. A shekarar bara mun tuke tafsirinmu ne a ƙarshen Suratu Yasin. A wannan shekarar insha Allahu ta'ala za mu je zuwa ga sura mai biyu, wato sura ta 37 a cikin Alƙur'ani, Suratu Safat, sura wadda take nuna daraja da kuma girman al'ummar musulmi. Wannan surar tana daga cikin surorin da malamai ke kira makkiya, wanda kamar yadda yake istilaha ta malamai, idan sun ce sura makkiya ba suna nufin surar da aka saukar a Makka ba, domin wasu sukan ɗauki makkiya a matsayin surar da aka saukar a Makka, madaniya kuma wadda aka saukar a Madina. Wannan kuskure ne. Malaman tafsir masana sun tabbatar da cewa idan an ce sura makiya ana nufin surar da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gabanin hijira. Idan an ce sura madaniya kuma wadda aka saukar mishi bayan hijira. Domin ko akwai surar da musamman cikin ɗakin Ka'aba aka saukar ma Annabi ita, amma da yake bayan hijira ne aka sanya wannan sura cikin jeren surori madaniya. Wannan ya karantar da mu madaniya tana nufin surar da aka saukar bayan hijira, ko da ko cikin garin Makka aka saukar da ita. Makiya kuma wadda aka saukar gabanin hijira, ko da ko a garin ainihin Madina aka saukar da ita. Domin akwai surar da aka saukar a Tabuka, ba za ka kire ta da suna Tabukiya ba. To wannan tana daga cikin tsarin surorin Alkur'ani mai girma da ake kira makkiya. Tana da yawan ayoyi ɗaiɗaiɗai har aya 182. Sa'an nan tana da kalmomi 860, harufa kuma 3816. Suratu Safat, sura mai bayani akan albarka da kuma darajar da ke cikin safufuwa na yaƙi da kuma safufuwan sallah. Surar da take nuna girman Ubangiji da kuma kasancewa shi mahalicci da kuma kasancewa shi mai ba da sakamako ga duk aikin da bawa ya aikata a rayuwar shi ta duniya. Tana daga cikin surorin da Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗa da rantsuwa.
A farko wannan surar, Allah Maɗaukakin Sarki yana rantsuwa da wasu bayi daga cikin bayin shi, wanda malaman tafsir, kamar yadda yake a littafin Al-Burhan fi Ulumil Qur'an da sauran littattafan Ulumul Qur'an, suka tabbatar da cewa duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya rantsuwa da shi, to babu shakka wannan abu ne mai matuƙar girma. Duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya rantsuwa da shi, to abu ne mai matuƙar girma ko mai matuƙar daraja. Alal misali, Allah Maɗaukakin Sarki ya rantsuwa da tin da kuma zaitun, wattin wa zaitun, wanda a tafsirinmu na shekarar da ta gabata muka bayyanar da irin mahimmancin da ke ga iccen tin da kuma iccen zaitun, wanda wannan bayanin ya wadatar da mu sanin cewa ashe rantsuwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi da iccen tin da kuma na zaitun ba a banza take ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya rantsuwa da rana, wa shamsi wa duhaha. Wani zai ɗauka ko menene cikin rana na ai rantsuwa da ita? Sai ga shi tafiya na tafiya, ilimi na daɗa yaɗuwa, ɗan adam yana daɗa ratsawa a cikin al'amura na Ubangiji, ayoyin Ubangiji waɗanda suke a cikin ƙasa da kuma waɗanda suke a cikin sararin samaniya. Sai gashi an gano irin hikimar da ke cikin rana. Yau sai gashi an tabbatar da cewa wannan ranar idan ba ta, to babu wata halitta da za ta rage a doron ƙasa, domin ita take ba da sinadari na haske wanda shi ne tsirrai ke amfani da shi su gyara abincinsu. Idan sun gyara, dabbobi da suke kira consumers, ko kuma a fara daga herbivores, su ci daga waɗannan itacen, sa'an nan carnivores su ci daga gare su, mu ko mutane omnivores da ire-irenmu mu zo mu ci daga dabbobin, mu ci kuma daga tsirran. To idan babu rana, tsirrai za su ƙare, dabbobi za su ƙare, don haka rayuwar 'yan adam za ta ƙare. Bugu da ƙari, wannan ranar tana taimakawa wajen gasa duniya. Ba don da rana ba, da gulaben duniya ga baki ɗaya sun kasance ƙanƙara, da kuma jikin jinin ɗan adam da duk wasu ruwa da suke cikin jikin shi ga baki ɗaya sun kasance ƙanƙara, domin ko yanayin zai kasance minus 175 degrees Celsius, wanda yake rayuwa ba ta iya jure ma wannan. To sai Allah ya sanya rana, kuma ya sanya ta bata yi nesa da mu ba, bata kuma yi kusa-kusa da mu ba. Ya sanya ta kimanin kilomita miliyan 100 da miliyan 48 tsakaninmu da ita. Allazi khalaqa fasawwa, Allah wanda ya halicci halittu kuma ya daidaitar da su. Ya halicci rana, ya aje mana ita inda zafinta ba zai cutar da mu ba, haka ma bata yi nisa gare mu ba balle sanyi ya cutar da mu. Bugu da ƙari, wannan ranar kuma sai aka samu sanadari na wutar lantarki wanda ake kira solar energy da gare ta, ko kuma abin da ake kira photoelectric effect, wanda daga gare ta ake samar da wutar lantarki a ba ƙauyuka, a ba garuruwa, a ba kuma ƙasashe. Don haka rana abu ce mai amfani matuƙa. Saboda girman amfaninta, Allah Maɗaukakin Sarki ya rantsuwa da ita, ya ce wa shamsi wa duhaha. Ba ranar kaɗai ba, Allah Maɗaukakin Sarki a wani wuri yana cewa was sama'i zatin raja, ina rantsuwa da sama ma'abuciya mayarwa. Arraja daga raja'a yarju'u ruju'an, dawowa. Sai gashi binciken ya nuna akwai wata sama wadda idanuwanmu ba su iya ganinta. Tafiyar kilomita 13 zuwa kilomita 15 ne cikin sararin samaniya.
Wanda idan ruwa suka tashi daga doron ƙasa suka kai wannan wurin, nan Allah Maɗaukakin sarki ke kare su su sake dawowa zuwa gare mu a matsayin ruwan sama. Kaga ruwa sun tashi sun dawo, as-sama'u zatin raja'i kenan, ta mayar da ruwa sun dawo zuwa ga duniya. Wannan saman a kimiyyance suna kiranta troposphere. Haka ma akwai ozonosphere, wadda Allah Maɗaukakin sarki wadda ba mu iya ganinta da ido. Wannan sama ana kiranta ozonosphere, wadda idan waɗannan sinadaran suka zo za su buge ta sai su koma, sai haske mai amfani da kuma zafi mai amfani ya tsallako ya shigo cikin wannan duniyar tamu. Wanda wannan shingen Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa akwai wani lokaci wanda shingen zai ƙare. Idan shingen ya ƙare, to duniya za ta yi zafi, shi ake kira ɗumamar yanayi. Idan sama'u kushidat, idan sama aka reɗe ta, shine depletion of ozone layer. Wannan saman za ta reɗe zuwa lokacin tashin kiyama, sai ya zamanto wannan harmful radiation daga rana yana zo muna, zafin rana mai tsanani yana zo muna, bala'i da musibu su yawaitu a doron ƙasa. Haka ma akwai sama da ake kira ionosphere, wadda ba mu ganin ta ita ba da ido. Duka wani saƙo na rediyo ko na wata satellite wanda ake aikawa zai tashi, idan ya je ya bugi rufin wannan saman sai ya sake dawowa. Kana zaune a ƙofar gidanka ko a cikin ɗaki, sai ya same ka, kai tuna rediyo ka kamo sautin da kake so ka kamo. To waɗannan samman su ake kira as-sama'u zatin raja. To kun ga Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da su. A da can ba mu san amfanin su ba, sai gashi yanzu kimiyya ta fito mana da amfanin su. To haka dai za mu riƙa samun dukkanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya rantsuwa da shi, abu ne mai girma. Akwai rantsuwa da tashin kiyama wadda Allah Maɗaukakin sarki yake yi. La uqsimu bi yawmil qiyama. Wannan la, kamar yadda malaman tafsiri suka fa'idantar, za'ida ce, kamar wadda take cikin suratul A'raf ne. Ma mana aka Allah tasjuda, ai an tasjuda, sai aka ƙara lawa da take za'ida. Kamar Allah Maɗaukakin sarki na cewa ina rantsuwa da yinin kiyama. Wannan yana nuna mana irin girman da ke cikin yinin kiyama. Yini ne wanda yake mai girma, al'amarin shi al'amari ne mai matuƙar girma, wanda Alkur'ani mai girma aka kire shi da sunaye daban-daban, aka kuma siffanta shi da siffofi daban-daban. Daga sunayen har siffofin ko babu suna na kwanciyar hankali, duka suna ne na tashin hankali. La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya rantsuwa da garin Makka. La uqsimu bi hazal balad, ina rantsuwa da wannan birnin. Wane birni? Shine birnin Makka, wanda ko dukkanin musulmi mun san girman birnin na Makka, domin garin Makka shine Ummul Qura. Gari ne wanda Khalilur Rahman Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kafa ta hanyar ɗanɗan shi Ismail. Gari ne wanda cikin shi akwai ɗakin Ka'aba, awwalu baitin wudi'a lin-nas. Cikin wannan garin ne ake da masallaci mai alfarma, Masjidul Haram, wanda shine alƙiblar musulmi ga baki ɗaya, wanda sallah ɗaya a cikin masallacin harami, masallacin Makka, tana daidai da sallah 100,000 a cikin masallacin unguwarku ko masallacin garinku ko mai girman masallacinku. Mu dubi wannan. Haka ma ciki akwai rijiyar Zamzam, wadda ruwa ne da suke maganin dukkanin buƙatar da ɗan adam yake da ita. Cikin Garin Makka ne aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ciki ya tashi, kuma ciki aka fara yi mishi wahayi, ciki aka yi Isra'i da shi, aka je da shi Baitul Maqdis, daga nan aka yi mi'raji da shi zuwa saman sama ta bakwai. To kun ga idan Allah ya rantsuwa da irin wannan garin ba abin mamaki ba ne. To a wannan suran sai gashi Allah Maɗaukakin sarki yana rantsuwa da al'ummar musulmi waɗanda suke jera sahu a lokacin da suke sallah. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wasafati saffa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات ذكرا.
Zajira.
فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki yake rantsuwa da masu jeranta sahu jerantawa. Malaman tafsir suka yi saɓani, shin waɗanne ne masu jeranta sahu? Ɓangare daga cikin malaman tafsir, wanda daga cikinsu akwai Abdullahi bin Mas'ud, ɗaya daga cikin manyan makaranta Alƙur'anin nan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sarrahu an yaqra alqur'ana rataban falyaqra'hu ala qira'ati ibni ummi abdin. Wanda ke son ya karanta Qur'ani ɗanye to ya karanta shi ga karatu na Abdullahi dan Mas'ud. Hadisi na 165 a al-Musnad na Imam Ahmad kenan. To Abdullahi bin Mas'ud ya ce mala'iku ke nufi. Haka ma makarancin Qur'ani, masanin Qur'ani, wanda Annabi ya rungumo ya ce Allahumma allimhu Qur'ana. A wata ruwaya Allahumma allimhu ta'wila, ya Allah ka sanar da shi Qur'ani, shine Abdullahi dan Abbas, wanda saboda kaiwa shigaya ga karatun Alqur'ani, kamar yadda yake a littafin Siyar A'lam an-Nubala na Al-Hafiz Az-Zahabi da kuma littafin At-Tabaqat na Ibn Sa'd, ran da yayi wafati aka tuna ƙasa aka sanya shi a cikin kabari. Ana zuba shi cikin kabari, kabari yana fara karatun Qur'ani, ya ayyatu hannafs mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatin mardiya, la hawla wala quwwata illa billah. To shi ma Abdullahi bin Abbas ya ce lalle mala'iku ake nufi da wannan. Haka ma aka samu wasu malamai, akwai Masruq, ɗaya daga cikin almajiran na Aisha, ya ce shi ma dai a tashi fahimta ana nufin mala'iku. Sa'id bin Jubair, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai waɗanda al'amuran mamaki suka bayyano gare su, kamar yadda yake a mujallar na 7 na littafin Siyar A'lam an-Nubala, yana karatun Ƙur'ani zakuna na kwance suna kuka. To shi ma ya ce lallai ya shaida ana nufin mala'iku su ne masu jera safu jerantawa. Haka ma Ikrima, bawan Abdullahi ɗan Abbas, ya ce shi ma dai yana akan tafiyar ubangidan shi Abdullahi ɗan Abbas. Bugu da ƙari, babban malamin ƙur'ani Imamu Mujahid ya ce ana nufin mala'iku. Haka ma aka samu ƙari daga wani malami wanda yake makaho ne, amma duk makarantar da ya je sai ya ƙara ilimin malamin gabaki ɗaya, wanda ya je makarantar shugaban tabi'ai gabaki ɗaya, wanda malamai ke cewa in ban da sahabbai a cikin al'ummar Annabi Muhammad babu kamar shi, shine Sa'id ibn al-Musayyib. Ya je ya zauna 'yan kwanaki kalilan, Sa'idu ya ce tashi tashi, ya ce duka ka kwashe ilimin nawa gabaki ɗaya.
To shi ma da ya ce ana nufin mala'iku, saboda mala'iku suna jeranta sahu ne a gaban Ubangijinsu. Waja a rabbuka wal malaku saffan saffa. Duk da yinin kiyama mala'ikun sahu-sahu za su zo tare da Ubangiji. Haka ma a cikin sammai mala'iku suna nan jere sahu-sahu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sama ta yi ƙugi kamar gado wanda aka yi nauyi yana batun ya kare. Ya ce ta ku cancanci ta yi haka, domin babu inda za ka jefa ɗan yatsanka haka a cikin sama face akwai wani mala'iki a tsaye wannan wurin yana bauta ma Allah. Sa'annan mala'ikun suna a cikin sahu ne wanda da za ka halbo kibiya ba za ta iya ratsawa tsakaninsu ba. Kafaɗu sun haɗe da kafaɗu, jiki ya game da jiki. Haka suka jeranta sahu kamar yadda kake jera bulo a yayin da kake gina. Ka annahum bunyanun marsus. Tare da cewa ko mala'ikun nan kamar yadda mu kama mutane muke, ƙabilu ne daban-daban. Bambancin mu na mutane ma ƙalilan ne, domin za mu tarar da bambancin launin fata ne. To su mala'ikun bambancin halitta ce ga baki ɗaya. Akwai mala'iku waɗanda suke da fikafikai biyu-biyu, akwai masu fikafikai uku-uku, akwai masu fikafikai hudu-hudu, akwai masu biyar-biyar, kai har aka kai ga mala'ika Jibril, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba da labari. Ya ce ya ga mala'ika Jibril a lokacin da aka yi Isra'i da shi, cikin halittar shi wadda Allah ya halicce shi. Domin mafi yawancin lokutan da mala'ika Jibril ke zo ma Annabi, yakan zo mishi ne cikin sura ta mutane. Wani sa'in ya zo mishi sura ta mutumin da ba a sani ba, wani sa'in kuma ya zo mishi cikin sura ta wani sahabi daga cikin sahabban shi wanda ake kira Dihiyatul Kalbi, kamar yadda yake a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi da kuma Al-Musnad na Al-Imam Ahmad. To a wannan karon an yi miraji da Annabi, an cimma magariyar tikewa inda babu wata halitta da ta taba kai wannan wurin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya gwada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ayar shi da take mafi girma. Ya gwada mishi mala'ika Jibril yana da fika-fikai ɗaiɗaiɗai har fiffike 600. Sannan tsakanin kowane fiffike da fiffike, nisan da yake tsakaninsu shine nisan da yake tsakanin gabas da yamma. La haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisi Imamul Muhaddithina Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari shi ya zo da shi a littafin shi na sahih, hadisi na 3233. Imamu Muslim na 174, Imamu Tirmidhi a cikin Sunan hadisi na 3277. Haka ma Imamu Abu Dawud ya zo da hadisi wanda za ka same shi a mujallar na 8 na littafin Aunul Ma'bud na Azimu Abadi. Manzo Allah ya ce an ba ni izini in ba ku labari dangane da wani mala'iki daga cikin hamalatul arshi, wato mala'ikun da suke ɗaukan al'arshi. Wa ya hamilu arshe rabbika fawqahum yawma izin samaniya. To cikin mala'ikun nan takwas, ya ce ɗaya daga cikinsu tsuntsu yana tashi daga kafaɗar shi, gabanin ya isa zuwa ga kunnen shi yana fira ta shekara 700. To kun ga mala'ikun daban-daban ne, yawan fika-fikai, girman halitta, menene menene, haka suke dangi daban-daban, kamar yadda Alhafiz Ibn Kathir ya kakkasa su a littafin shi na Albidaya wan Nihaya a juz'in farko. Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su saɓanin halittar mu.
Domin ko ya halicce su ne da haske, inda ya halicci aljanu da wuta, mu ko mutane ya halicce mu da yumɓu. Aljanu an halicce su da wuta, wanda Iblis yana daga cikinsu. Su ko mala'iku an halicce su da haske. To shine wasu malaman kimiyya suka yi tambaya cewa su ba su taɓa ganin mala'ikun nan ba, ya za a yi su yi imani da su? Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, to ai a cikin karance-karancen da yake, wata rana yana cikin labiri, sai wuce kan wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa khuliqatil mala'ika min nurin, an halicci mala'iku da haske. Hadisi na 2996 a Sahihu Muslim. Sannan hadisi na 25409 a cikin Al-Musnad na al'imamu ahli sunna as-sabiru tahta al-mihna, Imamu Ahmad, cewa an halicci mala'iku da haske. Ya ce mu kuma yana cikin scientific belief namu cewa akwai visible light da kuma invisible light. Akwai haske da muke iya gani, akwai kuma hasken da ba mu gani. Ya ce to idan dai mala'iku ba a ganin su, ya ce me yasa ba za ku yi tunanin an halicce su ne da invisible light ba? Don haka scientifically samuwar mala'iku can be proved. Rashin ganin abu ba shi ke nuna ba shi ba, saboda akwai hasken da ba a iya gani da ido, wanda a Alkur'ani mafi yawancin lokuta ake kira az-zulumat, domin duhu kwara ɗaya ne, az-zulmu. To idan aka ce zulumat, dufai, wanda idan ka duba Lisanul Arab na Murtada da kuma littafin Tajul Arus da Asiha na Imamul Jauhari, kalmar zulm tana nufin abin da yake ba a iya gani. To kaga wannan invisible light tana iya ɗaukar wannan ma'anar cewa ba a iya ganinta da ido, kuma kala-kala ne daban-daban, ya danganta daga frequency na wayannan light in. To su mala'iku Allah ya halicce su ne da haske. Shi kadai ya san irin yanda tsarin halittarsu yake. Yana daga cikin gaibi wanda wajibi ne musulmi ya yi imani da shi. Allazina yu'minuna bil gaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. To imani da gaibi ya hada da imani da mala'iku. Wanda duk bai gaskata mala'iku ba, dukkanin malaman musulunci sun tabbatar da cewa ba musulmi ba ne. Lalle ne musulmi na kirki ya gaskatar da mala'iku. Shi kuma Annabi Adam an halicce shi ne da yumɓu ko? Sai dai ba kuma ƙasa wadda kuke gani turɗa ba, saboda Allah ce min hama'in masnun, daga baƙan laka wadda take ta ruɓe. Baƙan laka ruɓaɓɓa kuma tana ƙunshe da dead organic materials, carbon, hydrogen and oxygen, wanda scientifically an ce dukkanin halittu sun originated ne from carbon, hydrogen and oxygen. Sannan min hama'in masnunin, wannan min at-tab'idiyya ce, daga wani abu wanda ke cikin wannan lakar, daga extract na wannan lakar, wanda yake scientifically shi ma wannan is proved. Kamar yadda musulunci ya faɗi an halicci ɗan adam, haka ma science ya tabbatar da haka. Dukkanin ƙarerai na Darwin's theory menene, duka waɗannan tuni an share su. A kimiyyar wannan zamanin an bar yayinsu. Malaman kimiyya sun tabbatar da cewa akwai Allah, kuma Allah shi ya halicci halittu ga baki ɗaya. They all believe in supernatural creation. Batun Darwinism, Lamarckism, menene, duka waɗannan tuni an tattara su an zuba su a kwandon shara.
Saboda ko bincike gangariya na wannan lokacin ya tabbatar da cewa waɗannan shiririta ne kawai. To ɓangaren malaman da suka ce wasafati saffa ana nufin mala'iku kenan, suna yin safu a gaban Ubangijinsu. Ɓangaren malamai suka ce a'a, idan ana maganan masu jeranta sahu, to aiku ba mala'iku kaɗai ba ne, akwai mutane, jama'ar musulmi waɗanda suke jejjerawa a lokacin da suke sallah, da kuma waɗanda suke jejjerawa a lokacin yaƙi. Daga cikin masu irin wannan fahimtar akwai ɓangare mai yawa na daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan akwai kuma malaman tafsir masu yawa sun ce wasafati saffa jama'atun nas, ana nufin jama'a ce ta mutane almu'minina waɗanda suke muminai, iza qamu saffan fi salati aw fil jihad, idan suka miƙe suna masu sahu a lokacin sallah ko kuma lokacin jihadi. Mu lura da abin da yake cikin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa ne da ubangijin shi. Lokacin da musulmi suka jeranta sahunsu yayin sallah, Allah Maɗaukakin sarki yakan jeho natsuwa da kuma soyayya ta juna a cikin zukatansu. Sa'an nan ya kore Iblis, Iblis bai samu inda yake ratsawa. Sai ganawa ta yi kyau tsakaninsu da Ubangiji. Ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Dama a can farko lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, mala'iku sun yi tambaya, a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Allah Maɗaukakin sarki ce inni a'lamu ma la ta'lamun. To sun yi bugun gaba kada a halicci ɗan Adam domin su suna gode ma Allah, suna tsarkake Allah, suna menene. To idan kuka miƙe cikin sahu, liman yana karatun Ƙur'ani kuna sauraro, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya yi bugun gaba da ku a cikin mala'ikun. Ya ce mala'iku, kun ce kada in halicci waɗannan bayin nawa, to hamidani abdi, yau gashi bawana ya gode mini. Sai ce ar-rahmanir rahim, Allah Maɗaukakin sarki ya ce asna alayya abdi, ko bawana ya yi yabo gare ni. Haka dai har a kammala karatun Fatiha kana faɗi, Ubangiji na faɗi, har sai ka ce iyyaka na ihdinas siratal mustaqim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai kaɗai muke bauta ma kuma gare ka kawai muke neman taimako. Sai Allah ya ce to wannan ayar mun raba biyu, ɓangare na farko nawa ne bauta, sannan taimako kuma ka faɗi abin da kake so, wali abdi ma sa'ala. Sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ban da wata buƙata ta kuɗi, ban da buƙatar mota, ban da buƙatar gida, ban da buƙatar komai, ina so ka shiryar da ni tafarkin ka madaidaici. Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda ka yi ni'ima a kansu. Ula'ika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina fa hasunakum ula'ika rafiqa. Mu lura da wannan. Sa'annan lokacin da bayi suka miƙe suna sallah, akwai gafara ta Allah wadda take sauka a wurinsu. Allah Maɗaukakin sarki zai dube su da taron su baki da ya gafarta musu. Ga dai al'amura daban-daban na rama waɗanda suke tare da su. To sai dai a lokacin da aka jeranta, ana son sahun na musulmi ya kasance sahu wanda ake kira sahu. Kada wannan ya aza kafa can, Wance ya aza tashi nan. A tabbatar da cewa an miƙe straight tsaye, kamar yanda idan aka ce gidan soja ba za ka shige da gabanka ko ka fito da ƙirjinka baya ba, lalle ne za a jera daidai. To haka Allah Maɗaukakin sarki yake so a yi mishi sahu, kuma haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Bayan an jeranta sahu kuma sai khushu'i, kamar yadda ganinka inda kake sujuda, kamar yadda hankalinka gabaki ɗaya zuwa ga wannan ganawar da kake yi da Ubangiji. Karatun da kake na Ƙur'ani kuma ka zan kana ta'ammuli da shi. Yana a juzu'i na 2 shafi na 296 na littafin Tuhfatul Ahwazi na ainihin babban malamin musulunci Al-Mubarak Furi. Mutumin da yake sallah ya kawo daidai wata aya daga cikin ayoyin Alkur'ani, ya kasa ya zarce wannan ayar, da ya maimaito ya sake maimaitawa, bai gushe ba yana karatun ta, faharra mayyita, ya faɗi ya mutu saboda tsananin tsoron Allah. Da wanda shi ma irin haka ta same shi, kamar yadda yake a littafin Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na al-Imam Lalaka'i. Shi ma wannan yana cikin karatu sai ji an kire shi da wani sauti wanda ba irin na mutum ba. An ci, ya kai wannan mai sallar, baka gushe ba kana wannan sallar taka, kana maimaita wannan surar da kake maimaitawa, sai da wasu jama'a huɗu na aljanu suka zo za su wuce, suka ji irin tashin hankalin da yake cikin waɗannan ayoyin, suka sunkuyar da kansu ƙasa, babu wanda ya koma shaidawa cikinsu ga baki ɗaya sai da suka faɗi suna matacci. Sallah irin ta su Umar bin Khattab, wanda yake cewa wallahi la hazza fil Islami liman taraka salat, babu rabo a cikin musulunci ga duk wanda ya bar sallah. Yana cikin Sunan Abi Dawud. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya dawo wani yaƙi, ana akan hanya. To a yaƙin an kashe ma wani mushriki mata. Ya ce wannan matar ta wadda aka kashe fansa shine rayuwar Muhammad. Don haka ya biyo musulmi ya shiga wannan saƙo ya laɓe wancan lokon. Har dare ya yi, musulmi suka sauka a wani rafi. Annabi ya sanya wasu mutane biyu su yi gadi, sauran kuma su kwanta su yi bacci. Aka gina ma annabi wata ‘yar shema, haka ya shiga ya kwanta. Ana cikin wannan yanayin, abin mamaki sai ga mutumin ya iso. Ko da iso sai tarar da ɗaya gadin ya yi bacci, ɗayan kuma ya miƙe na ta sallah. Ɗayan ya miƙe sallah kawai yake. Ya ce to idan ba harbi mai sallan can ba, ba zan samu Muhammad ba. Ɗana mashi, yana ɗanawa ya harba mashi ya kafe ga ƙafan mai sallan. Mai sallan bai bari ba. Ya sake ɗana na biyu ya harba ya kafe mishi, bai bari ba. Ya sake ɗana na uku ya kafa ya harba mishi, bai daina ba. Yana kammalawa sai ya harguwa. Ko da aka tashi jikin shi ya ɓace matuƙa da jini. Aka ce dan me tun lokacin farko baka yi harguwa ba, muka tashi muka kawo maka agaji? Ya ce wallahi inni aqra'u suratan min alqur'ani. Lokacin da yake harbi na ina karatun wata sura ce a cikin Qur'ani. Wa inni akrahu an aqta'aha, kuma ina kyamar in katsa karatun wannan sura. La haula wala quwwata illa billah. To sallah ta kasance ta samu irin wannan sifar. Dukkanin hankalin mai sallah ya koma zuwa ga abin da yake yi. Kada ya koma yana sallah yana cefa ne ko? To wannan ita ce sallar da ake nufi nan. Irin waɗannan masallatan ne Allah Maɗaukakin sarki yake rantsuwa da su a nan. Mun kusan Allah sai abu mai girma ko?
To ashe ku waɗannan mutane mutane ne masu matuƙar girma a wurin Ubangiji. Ɓangaren malamai suka ce masu sallah sa'an nan da kuma sahun yaƙi. Shi ma wannan kamar yadda annabi yake yi, yakan jeranta sahabban shi a cikin sahu a lokacin yaƙi. Wanda babu shakka sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna zaruntaka. Idan suka jera sahun yaƙi, za ka iya cewa wata gina ce, babu wani abu da zai iya ratso su ya buɗa su. Sun riga sun bayar da rayukansu ga Allah. Inda suka fuskanta nan suka fuskanta, ko waiwayowa ba a yi. A kashe na kashewa, su ma su kashe abin da Allah ya ba su dama su kashe. Wanda aka kashe ko ba bakin ciki ake mishi ba, murna ake mishi na cewa ya yi shahada. Domin ko sahabai ba su gudun shahada wallahi. Da suna gudun shahada da Hubaibu bai yi abin da yi ba. Hubaibu bin al-Adil Ansari da aka ce za a sa aska a riƙa tsagan jikin shi, jini na zuba har ya mutu. Amma idan yana so a yafe mishi, ya kudurta cewa Annabi Muhammad ne aka ɗaure nan, shi kuma yana can gida kwance cikin iyali ne lafiya lau. Ya ce wallahi ma uhibbu anni fi ahali wa waladi ma'i afiyatud dunya wa na'imuha wa yusabu Muhammadun bi shaukatin. Ya ce wallahi ban gurin a ci ina cikin iyalina da ‘ya'yana da matana lafiyar duniya a gami a bani da nemar duniya a soki Annabi Muhammad kuda da kaya ne. Aka zo ana tsagar jikin shi yana waƙa, walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi jambin kana lillahi masra'i wa zalika fi zatil ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilum mazzai. Daga ƙarshe ya rufe, assalamu alaika wa rahmatullahi ya Rasulallah. Ɗan uwan shi Zaid bin Dathina shi ma haka aka yi mishi. Shi ba mutuwa yake gudu ba, a'a, abin da yake ma gudu yanzu idan aka kashe shi bai kuma ganin annabi. Ina ma ya ga annabi ya sallama ta ban kwana da shi. Sai ya ɗaga hannun shi sama ana sara mishi takobi yana assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Rasulallah. Annabi na garin Madina ya ce wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Zaid bin Dathina. Mu dubi irin wannan. Ibn al-Jauzi ya zo da wata kisa a littafin Sifatus Safwa. Akwai mutumin da gaban idon shi aka yi mahubaibu irin wannan ta'adil, daga baya sai musulunta. Musuluncin shi yayi kyau har aka ɗauke shi aka yi mishi shugabanci a wani birni daga cikin biranen musulunci. A lokacin khalifan musulunci Al-Faruk, wato Umar bin Khattab, Allah maɗaukakin sarki ya yarda da shi. Wannan mutumin aka yi mishi shugabanci. Wata rana Umar ya je rangadi, sai mutanen garin suka kai ƙara. Suka ce ya amiral muminina, wannan shugaban namu muna da kwamfilen guda huɗu da muke da su a kan shi, bai cancanci shugabanci ba. Umar ya ce a kira shi. Suka ce ya khalifa, ya kasance da an yi sallar isha'i kuka kame shi ta buƙata bai fitowa gidan shi. Ya ce haka ne? Ta bai ce tabbas haka ne. Ya ce na biyu kuma ya kasance yana da wata rana a sati wadda idan ya shige gida ba a kwankwasa mishi. Ya ce haka ne? Ya ce ya kasance kuma bai sabkon yin sallar subahim da mu. Haka ne? Ce haka ne. Ya ce na huɗu ya kasance kuma marar lafiya ne, bai da isassan lafiya. Ana cikin majalisa ta shugaba kawai sai a ga ya faɗi ya suma. Ya ce haka ne? Ce ya ce to kana da hujjar da za ka kare kanka? Ya ce ƙwarai. Ya ce na farko sun kai ƙara cewa idan aka yi sallar isha'i na shige ban fitowa.
Ya ce to yini na bayar da shi ga mutane, ina sauraron shari'o'insu da al'amuransu, dare na kuma na sadaukar da shi ne ga Ubangijin mutane. Don haka lokacin da nake bauta ma Ubangiji ba ni sauraren kowa a wannan lokacin. Ya ce na biyu kuma sun kai ƙara cewa ina da wata rana a sati wadda ba ni fitowa. Ya ce haka ne. Ya ce dalili kuma tufafi kala ɗaya ke gare ni. Wannan rana ita ne ajiye ranar wanki. Idan na yi wanki sai in shige ɗaki in rufe. In marece ya yi suka bushe sai in ɗauko in sa. Ya ce don shi ne ban fitowa a cikinsu a wannan ranar. Ya ce sai na uku, sun ce baka sallar subahin da su tun da sauran duhun jijjihi. Ya ce haka ne. Wannan ta faru ne saboda ba ni da bawa a gidana. Idan na tashi sai na azama iyalina, na kwaɓa fulawa, na yi musu waina, na ba su, sa'an nan in yi alwala in zo wajen sallar subahim, saboda ko mafi alkhairin ku shine mafi alkhairin ku ga iyalin shi. Halifa ya ce na'am. Ya ce na huɗu, ya ce to sauran ciyo kuma. Ya ce to ciyo kuma ya same ni ne saboda gabana aka kama Hubaibu bin al-Adil Ansari, aka sanya aska ana tsagar jikin shi, jini na zuba yana waƙa har rayuwar shi ta fita. Kuma gani ina kallo ban taimaka mishi da komai ba. To ran da duk na tuna da irin baƙin cikin yanda aka yi mishi sai in faɗi in somi. Amirul Mu'minin ya ce to wannan shugaban naku wallahi ne muku wasici ku riƙa shi, ba za ku taɓa samun shugaba kamar shi ba. To mu dubi yadda zaruncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, in sun je gaba ba za su dawo ba. Kissa ce wadda na saba bayar da ita, irin yadda sahabbai suke nuna zarunci wajen kariyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina mutumin da aka harbo Annabi ya tara idon shi, mashi ya kafe mishi ga ido, aka zo garin cire mashi aka ciro da ido. Shi ya ga da ya ƙyale mashin ya kai ga jikin Annabi, kuma annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, to gwamma rayuwar shi ta fita. Ya sheƙo ya tara, yana kawowa sai tara ido, mashi ya kafe mishi ga ido, aka cire, aka zo ma Annabi. Annabi ya ce to idan kana so a mayan maka da idonka za a mayan maka. Ya ce na'am. Annabi ya roki Allah ya mayar da idon, sai idon ya kuma mafi kyau fiye da yadda yake a can farko. Ta sake faruwa irin wannan ga Abu Sufyan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana so a mayar maka, idan kana so kuma idon ka gobe aljanna a sa maka shi. Ya ce a kawo ido, aka kawo wurgar da shi, ya ce na zaɓi idon aljanna. Talhatu ibn Ubaidillah shi ma irin wannan zaruntakar ta faru gare shi. Talhatu ibn Ubaidillah wanda aka harba Annabi ya tara hannun shi, mashi ya kafi, aka sake harbuwa ya tara, mashi ya kafi, aka sake harbuwa ya ta mashi uku kafe ga hannun shi. Yace Anas bin Malik ya ce laqad ra'aytu yada Talha shalla wa qabihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yawma Uhud. Na ga hannun Talha ya zama paralyze, garkuwa ya ma Annabi da shi a yinin Uhud. Mu dubi irin wannan, la haula wala quwwata illa billah. Mu dubi irin wannan, wallahi yana aje hannun sai ga mala'ika Jibril ya sauko da aya daga Ubangiji, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Daga cikin muminai akwai wasu zaratan mazaizai waɗanda sun gaskata alƙawalin da suka ɗaukan ma Allah. Allah da kanshi ya tabbatar da cewa sun gaskata alƙawalin da suka yi mishi. La haula wala quwwata illa billah.
Amma abin mamaki, dukkaninsu wanda duk mutuwa ta zo ma kuka yake ce bai aikata ma Allah komai ba. Shi yasa ko bancin da Allah ya rantsuwa da sunan matsayinsu na sahun yaƙi, wani wuri sai da ya rantsuwa da su matsayin la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Yace yana rantsuwa da rayuwa mai yawan zargin kanta, tana aikata alkhairi, rayuwa ce mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai fita jihadi, amma kuma kullum sai ta ga kawai bata yi ba. Ibn al-Islam Salman al-Khair al-Farisi yana kuka, yana harguwa lokacin mutuwa. Wani sahabi ya ce, ya Salman, kuka na mi? Allah ya baka tsawon shekara 300 da wani abu a duniya, ai ka sha ruwa, sannan ga ka cikin sahabba annabi, annabi ya ce dan aljanna kake, aljanna na can na kuka tana cewa Allah ya kawo Salmanu ya shige ni, ita kuma kuka na mi? Ya ce wallahi ba kukan komai nake ba, mun zauna da annabi mai rayuwa tsarkakakkiya, annabi ya wuce kuma ban san abin da muka aikata wannan lokacin ba, ina tsoron ya zan haɗu da Allah, shine nake ma kuka. Wannan irin kuka as-Siddiqul Akbar ya yi shi lokacin da wafati ya zo ma Abubakar as-Siddiq, kuka yake yi. Sanil isnaini ishuma fil gar, law kuntu muttaqizan qalilan min dunillahi lattakastu Ababakrin qalila. Amma wallahi kuka yake yi. Ga sunan sahabbai daban-daban, Abdullahi dan Abbas kuka yake yi, amma ana yana cikawa aka ɗauko gawar shi aka aza gari mata sallah, sai tsuntsuwa ta buɗe gawar, ta buɗe likafani, ba a taɓa ganin tsuntsuwa irin ta ba, ta shiga ta jawo likafanin ta rufe, aka buɗe aka yi nema ba a ganta ba, aka kai shi a cikin kabari, kuma kabari ya tashi da kira'a alkur'ani. To waɗannan su ne nafsul lawama. A wurare daban-daban Allah yana rantsuwa da su saboda irin darajarsu. Wanda ya aiki irin nasu ya kasance a cikinsu. Idan aiki na addini ya tashi ba sai yaƙi ba, ka kasance a sahu na gaba, idan ka tafi to babu dawowa. In dai aiki ne na Allah to kana cikin sahu na gaba a kowane lokaci, kamar yadda Abubakar as-Siddiqul Akbar ya kasance. Wallahi babu aikin musulunci da zai tashi sahabbai su ba annabi kunya. Wallahi babu aiki na musulunci wanda zai tashi sahabbai su ba annabi kunya. To wannan shine fassarar wasafati saffa. Allah ya ce ina rantsuwa da masu jeranta sahu jerantawa. Waɗannan sun haɗa da mala'iku da suke jeranta sahu gaban Ubangijinsu, kamar yadda hadisi yake a cikin Sunanu Abi Dawud. Haka ma ya haɗa da mutane da suke jeranta sahu a lokacin sallah da kuma lokacin yaƙi. Sa'an nan a aya ta biyu Allah Maɗaukakin sarki ya ce fazzajirati zajira, kuma ina rantsuwa da masu ba da tsoro, ba da tsoro ko kuma masu tsoratarwa, tsoratarwa. Shi ma'anan malaman tafsir suka yi saɓani. Ɓangaren malamai suka ce ayoyin ƙur'ani ne waɗanda suke masu tsoratarwa. Akwai ayar da idan aka karanta ta, sammai da kuke gani sai sun ji kamar su tsagi. Wallahi ba ƙirƙirwa ne ba, yana a mujallar na biyu shafi na 296 na littafin Tuhfatul Ahwazi. Mutumin da yana cikin karatun wata aya cikin Alkur'ani, balarabe ne, ko da ya juyo sai aka ga fuska shi tare ne ta koma baƙaƙirin saboda tsoron Allah. Fazuqu falam nazidakum illa azaba. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Dhalika al-yawmul haqq faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba. Inna anzarnakum azaban qariban yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu fa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Waɗannan suna daga cikin ayoyi mafi ambaton azaba a cikin Alkur'ani. La haula wala quwwata illa billah.
To ɓangaren malamai suka ce azzajirati zajira ɗin nan ana nufin ayoyi da suke ba da tsoro a cikin Alkur'ani. Ɓangaren malamai suka ce a'a, fazzajirati zajira, masu ba da tsoro su ne malamai, waɗanda a koyaushe suke tsoratar da mutane ga aikata miyagun ayyuka. Wani zuciyar shi ba za ta yi taushi ba sai in ya zo makaranta ya ji karatu. Wani yana aikata laifi 10, amma saboda tsoratar wadda ya ji a makaranta, gobe sai ya waye gari biyu kawai yake aikatawa, jibi ma ya daina ga baki ɗaya. Haka malaman suka yi ƙara ma juna sani. To a takaicen takaitawa, a zajirati zajira ɗin nan sun haɗe da malamai da kuma ayoyin Alkur'ani. Wannan yana nuna irin daraja da ke ga malamai kenan, ta yadda Allah Maɗaukakin sarki yake rantsuwa da su. Wani wuri yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Masu tsoron Allah kawai daga cikin bayin shi su ne malamai. In dai tsoron Allah ne cikakke, to sai malamai. Duk da yake yanzu ana cewa ai malamai sun lalace. Wannan kalma ce wallahi mai matukan muni. Akwai hadisai daban-daban da suke nuna darajar malamai, kama daga malaman Ƙur'ani har zuwa ga malaman hadisi, har zuwa ga malaman sauran ɓangarora na addini daban-daban. Mudubiyan da makaranta Alƙur'ani suke, inna lillahi ahalina fil ardi. Wata ruwaya, inna lillahi ahalina fil nas. Allah yana da iyalai a cikin mutane, sai dai ba iyalai na haihuwa ba. Kamar iyalan Fir'auna jama'a ake nufi. Allah na da wata jama'a, yinin kiyama kowa zai tashi tare da jama'ar shi. Wasu za su tashi bayan an wani annabi, wasu su tashi bayan wani malami, wasu su tashi bayan wani shaidani. To su waɗannan za su tashi ne gaban Ubangiji, jama'a ce ta Allah. Sahabbai suka yi shiru suna sauraron wace jama'a ce. Yace ahalul Qur'an ahalullah. Ma'abuta Qur'ani su ne jama'ar Allah, wa khassatu, kuma su ake bantaccen mutanen shi ainihin kiyama. La haula wala quwwata illa billah. A cikin aljanna ma musamman ma'abuci Qur'ani za a ce mishi ka karanta Qur'ani ka ƙara samun daraja. Ƙarshen daraja ka ƙarshen yawan ayoyin da ka haddace. Kai, annabi ya ce ma za a baka ceton mutum 40 daga cikin danginka idan dai ka haddace Alƙur'ani. Ya Allah, ka sa in samu cikin dangina akwai wani wanda haddace Ƙur'ani. Mu dubi daraja Alƙur'ani. Zai tashi yana mai ceto ga ma'abucin shi ne kiyama. Haka ma idan an tashi a cikin aljanna, ma'abuta Ƙur'ani za su tashi ne ma'al kiramil barara, tare da mala'ikun nan masu daraja marubuta, waɗanda suke rubutu na al'amuran da ke gudana. Wayannan mala'ikun tare za su tashi, bi ma'ana za su tashi ne waɗannan mutanen a maƙwabtan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin aljanna. Don shi ne ko sahabbai suka miƙe, kowa babu wanda ya bari aka bar shi baya. Wallahi sahabbai suka ƙare, na bayansu suka tashi, kowa karatun Ƙur'ani yake yi. Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani yana shekara 8 ya haddace Alƙur'ani. Malamai ire-iren shi su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a suna a irin wannan karnin suka haddace Alƙur'ani. Manzon Allah ya ce khuzul Qur'ana min arba'in, ku karɓi Qur'ani ku karance shi ga mutum huɗu: min Ibn Mas'udin wa Ubayyin wa Mu'adhin wa Salim maula Abi Huzaifa. Yace ku karɓi Qur'ani, duniya sun fi kowa ya karatun Qur'ani. A wani hadisin kuma Yake cewa arhamu ummati bi ummati Abu Bakrin wa ashadduhum fi dinillahi Umaru wa ahyahum Uthmanu wa akra'uhum Ubayyu wa a'lamuhum bil halali wal harami Ma'az. Yace mafi tausan al'ummata ga al'ummata shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Wanda ya fi su tsanani ga riƙon addinin Allah al'ummata ga baki ɗaya ce shine Umar. Wanda ko ya fi kowa kunya a cikin al'ummata, wanda yake kunya ta da cikin imani, shine Usman. Wanda ya fi kowa iya karatun Alƙur'ani al'ummata shine Ubayy. Haka ma wanda ya fi kowa sanin halal da haram cikin al'ummata shine Mu'adh ibn Jabal. Wani hadisin kuma ya ce inna li kulli ummatin amin wa aminu hazihi al-umma Abu Ubaida bin al-Jarrah. Kowace al'umma tana da amintacce wanda Allah ya aminta da shi. To ita wannan al'umman nata amini shine Abu Ubaida bin al-Jarrah. To mu dubi yanda magabatanmu suka miƙe tsaye ga karatun Qur'ani. Yana cikin sharh usuli itiqadi ahli sunnati wal jama'a na Imam Lalaka'i, mutumin da saboda karatun Qur'anin shi da ya mutu an zo gare mishi wanka sai aka ga ƙirjin shi ya koma screen na kwamfuta, ayan Qur'ani na fita. Wallahi an samu irin waɗannan masu yawan gaske, waɗanda al'amura daban-daban suka faru kansu game da Alƙur'ani. Akwai makafon da idan ya ɗauka ƙur'ani da yana da ido lafiya lau, to daga baya sai ya makanci. To da ya ɗauka ƙur'ani ya buɗa sai idanun shi su buɗe, ya karatu lafiya lau, kuma ya dube ka wane ne, ina unguwa kaza, menene, ya ga komai. Yana rufe ƙur'ani yana ajiyewa kuma sai idanun su sake rufewa. Akwai ire-iren waɗannan. A ɓangaren karatun hadisi kuma akwai gwarazan mazaizai malamai irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Asabiru ta hatal mihina, Imamu Ahmad bin Hanbal, wanda ya ce hafiztu alfa alfa hadis, na haddace hadisi annabi miliyan 1. Ga su Imamul Muhaddisi na Abu Abdullahi Muhammadu ibn Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira bin Bardizba al-Ju'fi, Imamul Bukhari, al-Kabashun Natih, Amirul Mu'minin fil hadis, wanda duniya gabas da yamma sai da aka yi shaidar cewa wannan malamin hadisi ne. Duniya sai da ta shaida ya tashi yana makahu, Allah ya buɗe mishi idon shi. Karanta muna irin mu'jiza, irin karama da ta bayyanu wajen buɗewar idon shi. Menene sababiyar buɗewar idon shi? A karatunmu na gaba insha Allah za mu ji wannan. Ga malamai nan irin su Imamu Shafi'i, wanda ya zo makarantar Imamu Malik domin almajirin Malik ne. Yana ɗan shekara 12 ya ce akara makallahu na zo ɗiban karatu. To dama an faɗa mishi an ce to shi fa malam bai faɗa maka karatu sai ka zo da littafi. Littafi kuma? Ya ce na littafi, aka ɗauko mishi littafin Muwaɗɗa. Ya ce a ara mishi, aka ba shi shi tsawon kwanaki 8 sai haddace shi. Yana shigowa makaranta aka ce to ina littafin ka yaro? Ya ce ga littafi na nan, sai nuna kai shi. Aka ce to karanta mu ji. Sai fara haddasani an Malikin an Nafi'in an wani. Masu littafin ma sai da suka kama gyara da har da yayi. Muhammadu ibn Idris ash-Shafi'i kenan. Akwai malamai ire-irensu daban-daban. Akwai Muhammadu ibn Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah ibn Shihab az-Zuhri, babban malami Imamu Malik ne, wanda ran da ya fara ɗaukan ƙur'ani ya duba shi cikin kwanaki 80 ya haddace shi. To irin waɗannan malaman su suka yi karatu, suka fa'idantu da ilimi, kuma ilimin ya yi tasiri a cikin jikinsu.
Wanda Hassan al-Basri ya ce wallahi za ka shekara 41 su baka ga abin da yake ba, baka ga inda yake kwana ba. Kullum tsaye yake na sallah, idan ya gama kuma cikin ƙasan masallaci nan ne zai zauna. Takalman shi su ne katifan shi. Haka suka rayu, duniya bata buɗe musu ido ba. Salmanul Farisi dattijo na ɗan shekara 300 da wani abu, amma kuma sarin itace yake zuwa yayi. Idan ya yi sarin itace ya samu ɗan abin da ya samu, to ba zai bari ya kwana ba, zai sayi abinci ya tara jama'a ya ce mu zauna mu ci. Dattijo ɗan shekara 300 da wani abu. Mu dubi irin wannan. To haka rayuwarsu ta ƙare, sun karantu. Dan me suka karantu? Domin ko sun yi karatu ne daga shugaban profesoshi ga baki ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun tsoci karatu da tarbiyya. Sa'an nan almajiransu suka tsotsa ga hannunsu. Tafiya ta yi tafiya, fa khalafa min ba'dihim khalfun yaquluna ma la yaf'aluna wa yaf'aluna ma la yu'marun. To irin wa'ancan malaman su ne ake rantsuwa da su, aka ce fazzajirati zajira. Babu lokaci da zan karanta muna irin wa'azozan da suka riƙe majunansu da irin kalamomin da suke ciki na ban tsoro. Amma ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin karatunmu. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin waɗanda suke samun rahama shi a nan duniya da kuma gobe kiyama. Ya taimake mu, ya karɓi ibadodinmu, ya tausaya muna, ya sanya mu a cikin aljanna shi. Ina ganin a nan zan dakata saboda ana nuna lokaci ko?